Fara da sunan Allah, salatu ga manzan Allah al-mujtaba annabi.
Baban Zara annabi.
Allah ba mu basira, ya Allah ba mu hazaka mi ta begen annabi.
Baban Zara annabi.
Annabi Allah ba mu basira mu taɓo batun mi'irajin da ya yi annabi.
Baban Zara
Annabi ya huce saman bakwai da jiki ne da ruhu nai almujtaba annabi.
Baban Zara
Annabi ya je sama ta ɗaya, an yi marhaba da zuwan
Baban Zara.
Annabi. Tsarkaka mala'iku har annabi Adamu sun yi marhaba da zuwan
Baban Zara.
Annabi ya je sama ta biyu, an yi marhaba da zuwan Annabi.
Baban Zara.
Tsarkaka mala'iku har Isa da Yahaya sun yi marhaba da zuwan
Baban Zara.
Annabi ya je sama ta uku, an yi marhaba da zuwan Annabi.
Baban Zara.
Tsarkaka mala'iku har annabi Yusufu sun yi marhaba da zuwan
Baban Zara.
Annabi ya je sama ta huɗu, an yi marhaba da zuwan
Baban Zara annabi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Dandalin Sha'irai, wanda shiri ne yake gayyato mabambantan masu yaban Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda suke da baiwa ta rubutu da kuma rera yaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, kama daga maza har zuwa mata. Wanda insha Allah a cikin shirin yau mun yi sa'a mun yi babban kamu, wanda ko ba a faɗa ba dai daga jin wannan mabuɗi za a ce eh lallai alawa ce irin ta da, wanda kuma har yanzu ma in aka ɗanɗana wa yaro a baki zai ce da zaƙi. To kamar yadda al'adar shirin yake, za ka yi sallama da masu sauraro.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
So da farko dai za mu so mu ji cikakken sunan sha'iri da kuma a tarihi na rayuwar takaitacce.
Allahu akbar. Ni suna na dai Aliyu Ahmad, wanda ake wa lakabi da Mai Baban Zahara. Kuma ni haifaffen Zaria ne, amma kuma rayuwar Kano. Domin su magabata na gaba ɗaya dai duk a nan aka riga aka yi su a cikin Kano, kuma cikin birnin Kano. Kuma Allah ya sa mahaifina mai fatauci ne zuwa birnin Zaria. To a can Allah Ubangiji ya kaddara aka haife ni, amma ko yayi ni ba a yi a can ba. Na dawo a nan, na zo na rayu a cikin Kano, a cikin Dala Local Government, Unguwar Yalwa, wadda ta fi shahara da ce Kulkul ake ce mata. Yawa, to a nan Allah Ubangiji ya taso da ni, a nan ne firamare dan Yalwa, mu ne ɗaliban farko Yalwa Primary School. Sannan mu ne na farko, sannan kuma na yi Gwammaja 1 ita ma wannan da a gama, kuma daga nan kuma sai muka dawo kuma mana karatun zaure, karatu na addini, har zuwa yanzu kuma akan abin da ake kenan. Har Allah Ubangiji ya kawo lokacin da aka zo aka sami fitowar wannan harka ta yaban manzan Allah. Muka ji labarin wata ƙungiya a Hababu, suka neme mu, muka je muka shiga, kuma mu ne sha'iran farko a cikin wannan harka ta Ahbabu Rasulu. Ana yi a kungiyance har aka dawo ana gayyatar mutum shi kadai ya je majalisi ya je yi, har izuwa kuma yau akan abin da ake kenan.
Wato idan na fuskanta kenan, yadda aka yi ma aka tsinci kai kusan a wancan lokacin ana yin abin ne kaman a jimlace, wane da wane da wane duk yana da baiwa ta rubutu da kuma iya rerawa Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda a wannan yanayin akan yi taruwa kenan. Akwai wani irin majalisi da na jin an ban labarinsa don shekarun kaɗan ne, amma ni an ban labarinsa, an ce akan taru a zauna da yawa a yi da'ira, kowa sai dinga rera nasa abin da ya san Allah ya hore masa, wannan yayi, wannan yayi, wannan yayi.
To farkon wanda suke da'ira din, wanda su ba da bandiri suke ba, su ne ƙungiyar Ushaku.
Usha'u.
Kusan a harkar yabon annabin, inda yabo ne na Hausa da ake yi, to su ne farkon ƙungiya a Kano.
sallallahu alaihi wasallam,
Yawwa, Daga ita ta biyu ita ce Ahbabur Rasulu, ita ce wadda muke ciki, wadda Sidi Musa, Allah ya jaddada masa rahama, yake jagorancinta, wanda za ka ji a cikin Ahbabu wanda aka ta rena gani ga irin su Hamu Sa'adu Dogon Nama, irin su Balara Musa, Bashir Dan Musa da ake faɗa. To dukkan su ƙungiyar Ahbabu ita ce duta rene mu, har Allah Ubangiji ya sa aka zo kuma aka fito, har ta koma ma ƙungiyar ma gaba ɗaya aka daina gayyatar ƙungiya, sai dai kawai sha'irai, sai a je a ɗauko wancan a wancan ƙungiya, a ɗauko wancan a wancan ƙungiya, sai a zo a da selection, a ce an haɗa sha'irai haka mabambanta ƙungiya, an haɗa su a waje ɗaya. Wanda ba zan manta ba, Ungoko nan kusan Warura 'yan leda sunan da suka fara tunanin su haɗa sha'iran, su ɗinko can, su je Ushaku su ɗauko, su je Jama'atul Ahbabu su ɗauko, su je Ahbabu su ɗauko, su je Jundu su ɗauko, su zo Fitiyanu ta nan unguwar taku ta Surfa ya yagi su ɗauko, a zo sai a haɗa selection, sai a haɗa sha'irai mabambanta haka, wanda Allah Ubangiji ya ɗaga sunansa a wannan lokacin, sai a zo a haɗa, sai ga cikar da matan a wannan lokacin ba a magana.
Ba ƙwarai da gaske. To kusan tunda Allah ya sa abun yau, me ake cewa, cikin gida ake a zaune. Domin kusan kukuka turo abin ya taho har zuwa yanzu, gashi ana amfana da sauran irin hikimomin da kuka bayar da irin ilimin da kuka bayar. Gashi nan sai ga ma yanzu a gida ɗaya ma sai ga sha'irai masu yaba annabi guda 16, wanda da ba ku yi wannan yunkurin cewar ku dinga haɗa kanku a wancan lokacin ba, da wala Allah ba a samu da hakan ba. To duba da cewa Malam Aliyu, a wancan lokacin naku, kaga lokaci ne wanda za a ce abin yana a farko-farko, yanayin yadda yanayin majalisai na kasida suke. To banda wannan wanda suke amfani babu mandir, akwai kuma waɗanda suke kaman suma suna amfani da wani abu wanda yake ba bandir ba, kuma suna kuma amfani da wani abu wanda zai zamanto ana bugawa don sautu ya fita a yi yabo haka.
A wannan lokaci?
Wanda kamar tun da yanzu muna da kamar irin su jita, waye da sauransu.
Da sauransu, na'am. A wancan lokacin ba wannan tunanin, dan ba na mancewa abin da ikarya isa kawai ya ɗaukaka kai Ahbabu, bandiri. Bandiri da muka sa shi ma kuma ba da ka ba, domin shi kansa bandiri nan wata ala ce na wata ɗariƙa a cikin ɗariƙun da Allah Ubangiji ya kaddara mana da hanyar sufayen nan. Ma zan mance kaman ɗariƙar Arusiya, kaga ita ce wata ke ta da bandiri, wanda yana daga cikin sharaɗai ma nata, lallai ne a cikin sati sai muridinta ya buga shi da zikiri.
Ko da so ɗaya.
Yawwa, sai an buga a sati so ɗaya, lallai sai ka buga kai zikiri da shi so ɗaya. Yawwa, to saboda haka wannan lokacin Allah Ubangiji ya sa shi Sidi Musa, shugaban Ahbabu Rasulu, mahaifinsa shine jagora na ƙungiyar Arusiya, na ɗariƙar Arusiya, subhanallahi, na ɗariƙar Arusiya shine shugabanta. Dan tun da daga su Allah Ubangiji sa suka taho daga Libya suka zo garin, to da ita suka zo wannan ɗariƙa ta Arusiya, shi Sidi Muhammad. To mahaifin Sidi Musa ne, shi kuma Sidi Musa shi ne jagora na ƙungiyar Ahbabu. Saboda haka ije nemo mana izini a wajen halifa na wannan lokacin na ɗariƙar Arusiya din, ijaza ice aje a yi, in dai yaban annabi ne aje a shahu bandiri. To shine dalilin da yasa haka an zo ana buga bandiri, kuma Allah Ubangiji sa abin kabuli isanya a wani lokacin ita ƙungiyar Ahbabu ita ta danna kowace irin ƙungiya ma a cikin, saboda mu muna yi da bandiri.
An zo da salon da
An zo da salo, an zo da wani
kuma shi wannan bandir ɗin zai dinga taimakawa gurin wani daman abin da yasa yake yin wani abu sabanin wannan, saboda ɗan kiɗa da ake To wannan ma an baka wani sautin wanda zai baka.
ƙarin zauki da dan kiɗa da ake Yawa, ina haka suna ina alaƙa da haka, gaskiya ne.
To yanzu kamar iwar haka za mu ce kamar an kai shekara ke nawa kenan ana gudanar da wannan lamari na Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Eh, to akalla dai, akalla shekara 45.
Bai sauran shekaru kaɗan zo duniya.
Shekara 45 akalla. Dan ba zan mance ba, 96 96 mun je Kaduna majalisi a ƙarƙashin ƙungiyar Jundun Nabi suka gayyace ni. 96, ba zan taɓa mancewa da wannan ba. A 98 kuma mun je Ibadan, Shi kuma ƙungiyar Ahbabu Rasulu.
Ya
Ba shakka. To ka ko yanzu ko wannan ka ƙirga za ga ai 40 din da wani abu ba.
an To kamar za mu iya kiyaye akwai kasida wacce ita ce ka fara rubutu ko kuma wacce ka fara rerawa ta farko kenan, wacce ka fara da ita?
To gaskiya dai wadda na fara dai rubutawar dai ita ce Baban Zahara Annabi.
Baban Zahra Annabi.
Kuma a wani lokacin Allah ya sa wasu kaman masu ɗan kutare dai. Kutare su suke bara da irin wannan, suke ban sha'awa wajen yadda zan ga su gaisa iya sun ta waƙa, sai ga yara suna bin su saboda abubuwan da zaka ji ta'aliki kawai yake yi shi wannan, sai dai su wannan sun ga an suna "Baban Zara Annabi, Baban Zara Annabi," haka suke cewa.
Su dinga amsa. Sallallahu alaihi
Shi kuma ka ji na ta yaban Annabi haka, ko ba yaban Annabin yake ba, yaban mutane su bashi kuɗi yake. Dan Allah a taimaka mana, Baban Zara Annabi, a taimaka mana da abinci ko kuɗi.
Haka, haka.
Eh, to bara suke su, ba yaban Annabi suke ba. To wannan abin shi ya ja hankali na, ji daɗin ta. Dusan da suka zo haka sai na je na bi su, na ga yanda sai Allah ya bashi basira yake ta lankwana wannan abin da bara.
Gurin saka,
Shi ba yaban Annabi yake ba. To da na zo makaranta, ina zuwa makaranta sai na zo kowane ɗalibai na a wani lokacin na ce, to ku amsa, ku ce "Baban Zahara Annabi." Sai suka ruɗe kuwa aka yi anshi. Sai na je na rubuto akan Isra'i da Mi'iraji na manzon Allah.
Miraji na Annabi Sallallahu
To akan haka na gina wannan, ita ce wannan waƙa da na rubuta a wata makaranta wadda har yanzu tana Nurul Islam.
Nurul Islam.
Mu ne ɗalibanta na farko, kuma mu ne kuma malamanta, muka zama malamai a ciki.
Malamanta.
To a nan nake yin wannan. To lokacin da Ababin ta fito aka ji labarin wannan waƙar, to shine suka gayyace ni. Da na je na yi ta kuma sai abin Allah Ubangiji ya sanya mata kabuli.
Alhamdulillah.
Zamanto kuma dusan da za a je kuma an gayyace Ahbabu, to in ma ban to ba sai an to har gida ko Ababin ne an zo an ɗauke ni, sai an je an yi waƙar Baban Zara saboda tashin da take a wannan lokacin.
An zo a tafi, Allah ya saka da alkhairi. To kusan kamar yanzu a wannan zamanin za mu ga cewa shairai masu yaban Annabi sallallahu alaihi wasallama idan sun yi rubutu, duba da yanayin yadda ake buƙatar taka tsantsan gurin yaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, sukan je su nemi malamai wanda za su duba musu. To a wancan lokacin kuma kukan zauna a da'ira. To kaga kenan ina ga akwai wani abu da kuke gudanarwa kamar na gane cewa wani akwai kusakurai a cikin kasidarsa, don haka ba za a tashi da gurin ba kenan, za a yi masa gyaran sa.
Ai baka isa ma ka zo a baka microphone ba ba tare da wani kwamiti na tantance waƙa na ƙungiya ya duba waƙar ka ba. Ai ba za ta yi ba. Kuma Ushaku tana da wannan kwamitin, Ahbabu Rasulu tana da wannan, Jama'atul Ahbabu ta su Malam Magaji Yan Tandu da su Rabi Usman Baba, Allah ya jaddada masa rahama.
Amin.
Wanda kowace ƙungiya da ka riga ka sani a wannan lokacin, to a wannan kwamitin na tantance waƙa dole sai ka zo ka karanta ta, an ji ya lafazin me ka gaya manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Shin abin da ka riga ka zo da shi yanzu, magabata wanda suka yabi Annabi, wasu a gabansa an yabi manzon Allah, wasu kuma sun yabi Annabi wanda har yanzu ana ibada da karanta wannan kamar sai irin ishiriniya, cewar ka kwaikwayon su kai ko kuma a'a ka faɗo wani abu da su ba su da tunanin faɗarsa?
Saɓanin wancan, eh.
To saboda haka da an ga cewar abin ya ci karo ko abin zai zamanto zai kawo na kasu da darajar manzon Allah, sai a soke wannan abu, ce wannan ba dai kakka yarda da ka furta wannan. Yawa, in kuma mutum ya yarda ya riga ya furta ta, ko ya izo kawai majalisi ya ce ga sabuwar waƙa, bai isa ba.
Bai isa ba.
Yawa, in dai a wani lokaci wallahi yawa In dai a wani lokacin ne, ko Ushaku ko Jama'atul Ahbabu ko Ahbabur Rasulu, muna da wannan.
Saboda ba ma a bincike ta ba tana ba shi dama. Sallallahu
Baka isa ka zo a majalisi ka ce ga sabuwar waƙa ba, ga sabon anshi, baka isa ba. Yawa.
Kaga hakan kenan zai ba da dama wa duk wanda yake so ya yabi Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tafi makaranta kenan.
Sai ai dole ne.
Saboda kar ka zo kana biya a ce to kaza ka ce kaza, me hakan yake nufi?
Me kake nufi?
Saboda kar ka zo ka ga al'umma ya zama to an sami wani abu saɓani wanda ake buƙata.
A gani. Da yawa. Da yawa. Shehu Muhammad Lubusiri kuma yake faɗa, da'a ma da adhun nasara fi nabiyihim wa kun bi ma shi ta madahan fi wa takimi. Ce in ka bar abin da nasara suka gaya wa annabinsu, ka gaya manzon Allah komai, duk abin da ya gaya masa in dai na yabo ne, in dai baka ce mara Allah ba, kaga abin da ya ƙunshi aikin Allah, siffar Allah, zatin Allah, Wannan ka kauce ga barin gaya manzan Allah, ba ka shigar da shi a cikin wancan baharin ba, kuma baka zo ka ce masa dan Allah ba, to komai akan harkar yaban manzan Allah kawai ka faɗa manzan Allah, wannan ba komai. Haka Shehu Muhammadu Busiri ya faɗa.
Haka kuma ko in dai an kiyaye, Insha Allah zai zama harshe ya faɗa ake so.
Aka kiyaye yawwa. To yawanci abin da mutane suke a wannan, yau ka zo ka faɗi kalma, jama'a an yi ihu, an bi ka, an je an cika, to gobe ƙoƙari za ka zo ka da wata kalma kuma da ka jawo hankalin mutane.
wacce za ta sa su fi haka yawa.
To abin da yake halakar da mu kamar sha'irai.
An ga an sauka daga kan doron yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam Ƙwarai da gaske, wannan haka yake.
Yawwa, wallahi wallahi abin da yake zamiyar da su kenan. Sai dai Allah ya mana muwafaka.
Amin.
Kuma ana ƙoƙari dan wallahi in na ji lafazin mutum ko a ina yake, ko baka taba zuwa ka gaishe ni ba, kuma ta dawa da kayan maulidi ba, in dai wallahi ko a ƙasa kake, sai na biya kuɗin mota yana bi ka, sai na je mun zauna da kai akan wannan kalmar da na ji ka gaya manzon Allah, menene hujja da yasa ka faɗa?
Alhamdulillah. Akan wannan abin da Gaskiya ne wannan.
Sai ka cire ta.
Idan kuma ya zo da hujja, to sai a ce to ai akwai ilimin da ake buƙata a fito a ga al'umma kenan.
Wallahi.
Kaga in kana da abin dalilin da yasa, to sai mu duba malamai sun sai a ce ka ci gaba da faɗa, amma in babu dole ka zaka ce.
Wallahi wallahi, kaga dai wannan dai abin da nake nuna maka, Allah ya gafarta Rabi'u Usman Baba, Allah ya jaddada masa rahama.
Amin.
Wallahi mun sha zama da shi, mun sha zama da shi, mun sha zama da shi akan kalma, in ji kuma in tashi in tafi har Gwammaja, in je in same shi mu zauna, ci kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, ba shakka. Kuma wallahi a wani lokacin Rabi ya goge ya cire tun kafin ya rikodin, kuma ko ya rikodin wallahi sai ya gyara gurin. Wallahi mun sha wannan. Allah ya gafarta ma Rufa ya yi, bai taɓa yin wani abu wanda zai rubuta kasida ba ba tare da ya zo ya sanar min da ita ba, sai mun ji ta. Kuma ga nan Allah Ubangiji sa suka gama lafiya, ba wata kalma da zaka zo ka je ka ce wannan ta kafirci ce wanda wannan magabata suka riga suka yi.
Kwarai da gaske.
Allah ya jaddada musu rahama.
Amin, amin. Dama wannan shine kusan bambancin a wanda suke yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam daga wancan farkon lokacin zuwa yanzu.
Ai bambancin ai bambanci na tazara.
Wala Allah yanzu shi in na yanzu ne sai ya ji cewar Idan ya nemi sha'iri dan uwansa kamar zai iya canja masa kalman saboda kar ya faɗa ya samu magoya baya ko makamantansu. Wani zai iya wannan tunanin.
Yau a yanzu sai ce hasada ce.
To a wancan lokacin dama ba ruwanka.
Yawwa.
Du mai ban Annabi dan uwanka ne.
Dan uwanka ne.
Zaka je ka same shi ka ce to kaga kaza da nake so in faɗa akwai kuskure a ciki ne ko babu?
So, ka ji.
Ka kai kuma zaka duba gani a ilimin da Allah ya hore, inda akwai ka gaya masa matsalar, in babu kuma ka ce yayi, sai a zo a faɗa.
Shikenan. Shikenan.
Don haka dole an sami amintaka da zumunta da son juna da abubuwa da sauransu da yawa.
Sosai kuwa, sosai kuwa.
To Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.
Amin, amin, amin.
To a wancan lokacin duk da na ji salon yadda ake samu amshi ko baiti, tsakanin kari da baiti wanne ne ya fi zuwa maka kamar da tsauri lokacin da kake buƙatar ka rubuta kasida?
Na'am. Ai ni wata baiwa dai, ni dai alhamdulillah, a tuhaddisu bi ni'matillahi shukrun.
Alhamdulillah.
Bayyana da ni'imar Allah godiya ce. Ni dai Allah ya sa baƙadire ne ni. Kuma tun Malam Kabara ina fassara a shafa da kansa nake zuwa. To duk lokacin da na je malam yi bayani akan manzon Allah.
Sallallahu alaihi
To fa ni fa kafin na zo gida fa na yi kasida.
Alhamdulillah.
Sai dai in na zo na rubuta ta kuma.
Alhamdulillah.
Ka gane ko? Kuma ni lokacin da na ɗau kasida nake rubutawa. To lokacin da na ajiye na sa full stop, to ban isa kuma ko ban ƙara baiti ba. Wallahi duk kasida da ka riga ka sani, in dai ka san kasiduna, in dai ka san kasiduna, ban taɓa yau rubuta baiti gobe in ci gaba ba. In dai na zauna to iyaka in ta kai baiti 40, to iya baiti 40 ɗin nan a lokacin na riga na gama ta kenan, wallahi ba na daɗa ba. Saboda ina da waƙa mai baiti ɗaya ma. Kuma wallahi har yanzu na kasa ƙara ta biyu.
Masha Allah. Da wannan lokacin da aka zauna iya wannan rubutun aka yi don haka kuma ba
Wallahi Allah baiti ɗaya Allah iya da rubuta.
Masha Masha Allah.
Baiti ɗaya. Ina da waƙa mai baiti ɗaya.
Da dama abin da ake buƙata shine saƙon da zaka fitar ya zamanto Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi farin ciki da abin da ka faɗa.
Shine.
Kaga ba lalle ba ne sai kai baiti 13, 15 ko 50 ko makamantansu.
Wallahi. Gani.
Wannan baiti ɗayan idan Allah ya kalli abin da kai na zuciyarka sai ya karɓi aikin ta iya ita kaɗai, sai ga Allah ya karɓa.
Wallahi baiti ɗaya, tun da na rubuta baiti ɗayan na cire alƙalami, tun da na cire biran, shine har yanzu sama da shekara 30.
Allah.
Wallahi har yanzu kuma wallahi ina yin ta a majalisi kuma ina yin ta a majalisi.
Ba ƙara mata ko baiti ɗan gode ba. Allah sarki.
Amma baiti ɗaya ce.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
To akan kallahu.
Na'am.
Shin akwai a cikin kasidunka akwai wacce take bakan damiya kenan za mu kira ta? Wacce in kana yi kana ji a jikinka?
Eh to, bakan damiya dai gaskiya dai ban da kaman Baban Zara.
Na'am.
Saboda ita Baban Zara na riga na yi ta, aka ci ana cewa mai waƙar Baban Zara. Aliyu Ahmad mai waƙar Baban Zara. Sai aka zo aka ji Aliyu Ahmad Baban Zahara.
To shine ma dai sunan ya samu asali.
Yawa, shine har yanzu kuma sai aka ɗauke ma Aliyu Ahmad, sai aka ce Baban Zahara ma Baban Zahara.
kawai kai tsaye. Masha Allah.
To shi yasa Allah Ubangiji ya sa ni ban da wata waƙa bakan damiya sama da ita. Tunda da ita ce aka haɗa sunana, kuma da shi ne yanzu dusan da mutum zai kira, in ka zo kana Aliyu Ahmad, Aliyu Ahmad, ai ba za ka Amma da ka ce Baban Zahara, wannan kaga shikenan dole ta zama bakan damiya.
sai a ta nema.
Kuma shine dalilin da ya sa ma Allah Ubangiji ya kaddara 'yata ta farko da aka haifa, shikenan mutane suka yi mata suna ma ga nan kawai Zahra'u ce. Tunda an riga an ce Baban Zahra tun kan ne aure, tun ma kan yawa, tun ma kan san me ya auren ma.
Dan haka kawai wancan sunan yana ta
tun kan ma to kaga so ka sai aka sa mata. To kuma kwana 14 Allah Ubangiji ya kabaranta. Da aka haifi ta biyu, ta ma mace ce, aka ce Zahra'u ta da na ce ba zan sa ba. Saboda in na sake sa mutuwa za ta yi.
Allah sarki.
Sunan ya mata nauyi, kafin ta zo duniya an sa mata. To kuma ta zo kaga ba ta zauna To ta biyun ma wallahi da Zahra'u na sa mutuwa za ta yi.
ba ta Allah sarki.
Sai na sa Kubura.
Allah sarki.
Tana nan A tana gidan mijinta ma.
ya ga zawa eh. To Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
To tun daga lokacin da aka fara yin yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa kawo yanzu da ake yi, akwai wani kaman ƙalubale da ka ke fuskanta haka wanda zai zamanto cewa ta ɓangaren shi yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, duba da a wancan zamanin daban, a wannan zamanin shi kuma daban?
Akwai ƙalubale da yawa da muka riga muka samu na ga tafiya da za a zo a ce an gayyace ka tun daga Goron Dutse, a gayyace ka ya kasai, kuma zamanto a wani lokacin dai kawai zuwa za a kama wasiƙa kawai a ce ga ina ana gayyata kan majalisi, ka tashi ka tafi a ƙasa, kuma ka je Allah ya sa da sha'irai ba ka tashi dawowa ba sai ƙarfe bayan 12 za ka taho.
dare ya tura.
Wata ran ka zo dan ni wallahi na ga aljani ma ban san iyaka, wallahi na ga aljani, aljani dai, aljani dai, wallahi na gani ba ɗaya ba, ba biyu ba, aljani kuma, amma bai da tasiri saboda abin da yake gaban mu.
Gaskiya ne.
Wallahi tallahi na ga aljani ba to yi da kake ganin sa, kuma wallahi shi ma ya sha zuwa ya fice ta gaban mu, gashi nan ina tafiya ina jujuya wutan nan tasa, wallahi zai zo ya fice, amma wallahi tafiya za mu saboda daga abubuwan da muka taho babu tsoro.
Yana abubuwansa. abubuwan da aka tura Abubuwan da za a
Sannan ka taho ana faɗan daba, ana faɗan daba, amma ka taho a zo kuma wallahi tallahi duk su daga makaman kawai su bane, sai ka ji ana ka gama lafiya ma ka za a fice.
ka gama lafiya. Saboda ai mai yaban Annabi a gani.
wallahi Wallahi.
Kaga wannan.
Yawa, dan na taɓa dawowa daga majalis, daga maulidi nan wannan makabarta da Bulukiya, mun taho da yara, kawai sai muka ji an tsaye da mu gaba ɗaya, muka tsaya cak, kawai sai ga wani sa, wallahi tallahi girman wannan san dai ban ga wata titiri da ta yi girman sa ba, titiri, girman titiri dai haka izo ga ƙauhun nan sun buɗa ƙaton gaske, kuma wallahi tallahi ya fi minti 5 bai gama ficewa ba.
Wucewa ba.
Ya fito da kwarin Dala zai shiga wannan ƙofar ta Bulukiya haka Sai dai ya gama ficewa ta an tsaye da mu, sai da ya gama ficewa sannan muka zo muka wuce.
cikin makabarta.
To irin wannan duk mun samu irin wannan ƙalubale kan wannan harka.
To ɓangaren kuma wani karamci wanda za a ce dai alhamdulillah, duk da ko ba faɗa ba amma dai an sani, wani karamci wanda ake ta samu, wanda aka samu kuma ake ta samu da wannan yabon Annabi sallallahu alaihi
Kai, alhamdulillah. A wannan yabon Annabi, karamci na farko da Ubangiji Subhanahu ta'ala ya daga sunan mu akai, kuma ba da wani ƙoƙarin mu da wani neman wani ka shiga halwa ko ka nemi ɗaukaka ko wani menene ba, a'a, Allah ya ga zuciyar mu lokacin da muka taso da mu yabi manzon Allah, mu kare mutuncin Annabi. Allah ya sa a wani lokaci muka zo na yadda ake gaya manzon Allah magana, an ce da manzon Allah ambula ya zo da Ƙur'ani, Ƙur'ani na ita ce wasiƙa, wasiƙa ita ce muhimmanci fiye da ambulan, saboda ka shi kamar ambulan yake. To wannan zafin abin ne ya sa muka zo, Allah ya sa muka kare mutuncin manzon Allah, muka yi ta ba da raddi akan haka. Aka kawo wani ƙasar daga Kaduna aka ce wai manzon Allah ba zai ceto ba, nan ma muka yi ta mai da raddi akan haka.
Basirar da Allah Ubangiji ya ba mu. To wannan shine sinadarin yadda Allah Ubangiji subhanahu ta'ala isa muka samu wannan karamci daga Ubangiji, ya daga sunan aka ji ko'ina daga sassan Najeriya, jihohi ka jana ta kwaɗayin a gayyace mu, kuma gashi nan mun je don kaɗan ne daga cikin wani jihohi ne na musulun na Hausawa wanda ban je ba a arewacin Najeriya da kuma kudancin ma duk an jajje akan wannan karamci da Allah Ubangiji riga yi. Sannan karamci na biyu, abubuwa da duk da ake samu game da abin da za a zo a ce an ma hadaya saboda Annabi Muhammad, mun samu. In mun je Saudiya nan duk da yabon manzon Allah, mun kyautar fegi ma mun riga an ba mu fili, an liƙa mun fili.
Alhamdulillah. Allah ya saka.
Ni hassa ma an taɓa liƙa mun hassa.
Masha Allah.
An liƙa mun agogo, an liƙa mun keke, an liƙa mun babur.
Alhamdulillah.
Mota ce dai ita dai ba a taɓa zuwa da an jefan da makullinta ba, amma dai yan uwana duk sun samu.
Alhamdulillah.
Mun yi farin ciki da sauransu a wannan lokacin. Ba abin da karamcin da mun gani ba akan wannan harka wallahi.
To bayan kasidar Baban Zara, wace kasida ce kuma wacce mai kallo zai ce da ya ji zai gane wannan ai wane kenan?
Na'am.
Saboda wani bai san ka a fuska ba, iya kasida kawai ta je masa sako, amma bai san ya za a yi haɗu da kai a fuska ba.
Kaga zaka sami akwai mijin Aisha da Sauda.
Na'am.
Ya mijin Aisha da Sauda.
Na'am. To ko ita za a rera wa masu kallon in ya so sai su abin nan.
Ya mijin Aisha da Sauda, manzan Allah, a lahira ba ka yin fargaba sam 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 sam.
Ya mijin Aisha da Sauda,
manzan Allah,
lahira ba ka yin fargaba sam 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 sam.
Bismillah Allah kadimi,
Ya jallalla,
Ar-Rahmanir Rahimi, ya ganiyu Wahabu karimi, gare ka na zo ban ilimi wanda zan bege gurin shugaba manzan Allah.
Ya jallalla, Ya mijin Aisha da Sauda,
manzan Allah,
a lahira ba ka yin fargaba sam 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 sam. Allah ya saka da alkhairi. Wannan daga ji za a ce eh wannan tabbas Ali mai Baban Zara ne. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya tukwici da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To yanzu idan aka tashi kai tsayen za a nemi malam, dan wani yanzu muna neman motsa shi sai ce ai yana neman dai da za a yi malam ne ya same shi, yaya za mu kenan gurin sa?
To ai ba dai ba ɓoye ba ne.
Na'am.
Insha Allah in dai a cikin birnin Kano ne aka ce Ali Baban Zara, in Allah ya da za a yi makwatancin inda nake, ɓangaren da nake za a ce Adala nake. Adalan nan kuma a Goron Dutse, a Goron Dutse a cikin unguwar Yalwa. Yalwa. Yawa, a nan nake insha Allah, a nan nake rayuwa, yawa a nan za a same ni in Allah ya
Sai kuma duba da yanzu zamani ne akan yi amfani da wasu kafofi na sadarwa kamar waya ko kuma irin su WhatsApp da Facebook da sauransu da waya.
Eh to ina WhatsApp.
Na'am.
Ma wallahi ba ni da lokacin da wata ran sai in buɗa sai in ga ana ta yi mun magana ma gashi duk ban samu lokaci ba. Su Facebook ɗin nan duk akwai na abun nan.
Allah sarki.
Suna duk da ɓangaren su da sauransu.
So Allah ya saka da alkhairi. To duba da cewar malam kai tsaye daman Bahaushe ne.
Na'am.
Akwai shiga da wacce take ta Hausawa, kamar wace kala ne ka fi ra'ayi wadda za ka Farin kaya.
A ni na fi son farin kaya. Na fi son farin kaya.
Kamar wani siffa to a farin kayan, siffar kayan?
Yawwa, na fi Kwatin.
Kwatin kamar babbar riga ko kuma?
Babbar riga da ya ciki da wando. Wannan in dai farare ne, watan zan same ni a cikin farin ciki. In dai na ganni a cikin farin kaya, shakwara, jamfa da wando, to na gama.
Masha Allah. Kamar abin da ya shafi kuma ɓangaren abin da ake sha.
Abin da ake sha, na fi son, ba abin da na fi so sama da kankana.
Masha Allah.
Kuma saboda na ji manzon Allah yana son ta.
Sallallahu alaihi wasallam. Muna layi ɗaya kenan.
Da ban damu da ita ba, amma wallahi yanzu in di abin da za a sha ne, ban da sama da kankana.
Masha Allah. Masha Allah. To ɓangaren abin sai nono tunda shi ma dai yana cikin abubuwan da sallallahu alaihi wasallam.
Sai nono. Shine na biyu, saka. Yawwa,
To kamar abin da ya shafi ɓangaren abin da za a ci.
Abin da za a ci, gaskiya na fi son wake da shinkafa.
Wake da shinkafa.
Tuwon shinkafa. Tuwon shinkafa
da wake da shinkafa. Masha Allah.
Shinkafa ba.
Wato da yawa na ji mutane aka tambayi abin da suka fi so yanzu ci wake da shinkafa. Ko sirri a ciki kenan.
Gaskiya ne dai ina kawatar da ni.
To Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. To duba da yanayin lokaci, a ƙarshe zan ce wata shawara za ka ba wa masu yaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, duba da cewar kun ga jiya, kun ga shekaran jiya, ga yau kuma kuna gani, gobe ma insha Allah za a ganta. Duba da yanayin yadda yanayi ya zo, za ga kusan yanayin yadda ake bin Annabi a da da yanzu da bambanci. Akwai abubuwa wanda suke na zamani wanda aka sassaka. To wani irin shawara ko jan hankali za a yi?
Alhamdulillah. Wasu suna ƙoƙari, musamman sha'irai na yanzu da ake ta fama, suke ta samun haske da ɗaukaka da sauransu. Alhamdulillah. Kuma mu ne musu fatan Allah Ubangiji sa kamar da muka yi karko, Allah ya sa su yi haka.
Amin.
To amma abubuwan da suke yi, mutum ba zai yi rubuta manzan Allah, ya rubuta Annabi yabo da tunaninsa ba.
Gaskiya ne.
Ƙoƙari mutum za ko da mu a lokacin da mukan shiga cikin Ashafa mu duba irin yabon manzan Allah da aka yi shi a nasari, ba nazami ba. An yabo manzan Allah a nasari, ga siffofin manzan Allah za gani, ga ɗabi'un Annabi, a nan muke shiga mu samu mu gaya mutane da waƙa. Irin su ishiri ne nan Shehu Alfazazi, kana kallo dai yabon manzan Allah dai, in dai yabon Annabi za ka yi, ko da ma mu zo ma waɗannan ya sun wakilce mu, mu zo mu ringa yin nasu kawai.
Kawai ba.
Za mu samu lada a gurin Allah fiye da mu mu zo mu yi ma, saboda abubuwan da su sun riga sun ga abin da suka gani. Yawwa, dan Shehu Alfazazi ya ga manzan Allah a zahiri, a zahiri manzan Allah ya fi yi masa zuhuri, ya fito idan shi ma jazabar da ta sa Ibrahim Andalus ita ko wajen manzan Allah ya ce wallahi sai ya tafi. Kaga Allah bai ba shi ikon shiga ma, Allah ya karɓi ransa a Sudan. To irin su Muhammadu Busiri, ka gani Muhammadu Busiri wanda yake gashi nan Alburda, sai da yake ce masa Bur'a. Bur'a ita ce sunanta na gaskiya, domin ya samu waraka ne da ita. Yawwa, domin ya samu cutar ɓarin jiki. Allah Ubangiji subhanahu ta'ala ya isa gashi mai kuɗi ne, aka nemi magani a duniya a kashe kuɗin an ga wani, Allah bai kawo waraka ba, yace ta kai ku ƙyale ni, ku dai ma daina kashe kuɗi, kawai bara an zo in ci gaba da in yabo manzon Allah Shine ya rubuta Hamziya, Maulaya sallu wa sallam da'iman abadan ala habibika khairul halqi kullihim, Bur'a kenan.
sallallahu alaihi
Amin tazakkura kira ne. To kuma ga waccan Hamziya wadda ita da Alhamza ɗin nan. To irin littattafan da ya ne yaban manzan Allah suna da yawa, amma waɗannan su suka fi shahara. To yawanci da a ce sha'iran za su ɗauka su ringa biyawa, su ringa biyawa irin su Alburda da aka yi ta a gaban manzan Allah. Annabi har ya zaro bargon da ke kafaɗarsa iliƙa wa shi Ka Abu dan Zuhairu, saboda kalmar da iji ya gaya masa, wa inna rasulullahi la nurun mustara'u bihi muhannadun min suyufillahi masalulu. Manzan Allah iji daɗi ya ɗauko bargon nan ilika iyafa masa. Ka gani? To irin wannan ita ce Alburda, ita wannan mai karewa da lan'ala. To amma wannan Bur'a sunanta, ita ce mai karewa da mimi ɗin nan na Shehu Muhammadu Al-Busiri. To a ce sha'iran za su yi ƙoƙari su ringa yawan suna biyawa, idan akwai malamai na zaure su ringa zuwa suna sawa ana fassara musu yadda irin su Shehu Busiri suka faɗa, irin su Shehu Alfazazi, irin su Shehu Ibrahim, ga diwani nan kana kallo, yaban Annabi sama da baiti 1000 da wani abu yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi. To irin sa da mutum a ce sha'iran da yanzu za su je su ringa sawa a makaranta suna jin yadda ake gaya manzon Allah a cikin ladabi yabansa. To wannan wanda zai ƙara musu buɗe, ƙara buɗe ƙirjinsu, ya ƙara kuma sa su samu nutsuwa wajen abin da su gaya manzon Allah ba tunani ba.
Salam gaskiya.
Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. To Malam Ali, kamar yadda na ji kai magana akan akwai kasida wacce guda ɗaya ce, guda ɗaya a cikinta kuma baiti guda ɗaya kawai kai, sai ya zama to ba ƙara yin rubutu akan ta ba. To zama za mu iya ji daga amshinta zuwa wannan baiti guda ɗaya.
Sayyida Aisha mai san ki ba zai nadama ba. Siddiƙu ya haife ki, Sadiƙul Masaduƙu ya rene ki. Ya yarda ya aure ki Aisha, duk wanda ya zage ki wannan bai cika ɗan mutunci ba. Shi kenan.
Saka da alkhairi.
Wannan baitin.
To ai shi baitin kasida guda ce.
Dan daga mai kallon mu yana ji cewa zai a wannan ai ba ma sai an ce wani abu ba a gaba ma, iya wannan ma ya bayar da wani baituka da yawa saboda ya ƙunshi abubuwa da yawa tun daga reno, haifa, reno zuwa kuma aurarwa.
Wallahi wannan baiti shi kaɗai, shi kaɗai. Wallahi shi kaɗai Allah ya
Kaga ku ai za a ce kusan da abin da ake buƙata ya kammala. To Allah ya saka da kai. To a cikin kasidin ga kuma akwai wacce ita ma wadda kana fara yin ta mai kallon mu zai ce wannan kasidar na santa daman wannan bawan Allah shi yayi ta, kamar wacce ke?
Su duniya lahira ta fiki dan ba gidan dawama ce ke ba. Akwai su maulidi bayan Allah dan nuna ƙaunar manzona.
To ko To kowace sai a taba mana, sai a taba mana dan baituka daga ciki, ko da biyar biyar ko kuma fiye da hakan Allah ya.
wace za a yi a ciki, wanda lokacin zai ɗauka. Hasken Muhammadu an gan shi ga Adam aka ɗora shi, ya samu baiwa a domin shi, amlaku sun roƙa gaishe shi saboda hasken manzona. Mi mauludi bayan Allah dan nuna ƙaunar manzona. Allah tabara ya zare shi, ya kai shi kan shi su manzan shi, hasken ya ƙawata goshin shi, ya zan yi ne in musulta shi dan ya fi ƙarfin tunani na.
Mauludi
bayan Allah dan nuna ƙaunar manzo. Bai gushe ba hasken na ma'aiki yana ta bi dan tattaki cikin mahaifu masu tsarki, ya sauka kan Nuhu mai fuliki, ya samu tsiran dufana.
Maulidi
bayan Allah dan nuna ƙaunar manzo. Bai gushe ba hasken na tafiya har gun Kalil mai kaliliya, Ibrahim mai yawan kunya, ya samu tsira sahihi, ya duba ayar da ta ce kulluna.
Maulidi bayin Allah don nuna ƙaunar manzona. Na Allah ya saka da alkhairi.
Duniya lahira ta fi ki dan ba gidan dawwama ce ke ba.
Duniya lahira ta fi gidan ba gidan dawwama ce ke ba.
Riki gargaɗi ba wai ka saki ba, ɗan uwa ka yi bautar Rabba, duniya ba gidan hutu ba, ba wajen kashe wando ce ba, ganin fa yau ba ganin gobe ne ba.
Duniya lahira ta fi gidan ba gidan dawwama ce ke ba.
Duniya yadda na ɗauke ta lokuta uku ne na riƙe ta, madi mudari'i na ukunta, lokacin da ya fuskance shi sun zana kai ko ba zan samar ba.
Duniya lahira ta fi gidan ba gidan dawwama ce ke.
Bayanin lokutan zan yo shi ‘yan uwa domin fa ku ji shi, kamar jiya yau gani cikin shi, gobe kuwa cikon na ukun shi zana kai ni ban fasani ba.
Duniya lahira ta fi gidan ba gidan dawwama ce ke ba.
Wataran manzon mu Rasulu a Madina sai ga Jibrilu ya zo da saƙo daga Jalilu, ya ce da shi kana son malu? Ya shiru ɗaha bai amsa ba.
Duniya lahira ta fi da ba gidan dawwama ce ke.
Ya sunkuyar zuwa ƙasa kan shi bayan awa ɗaha ya dube shi, mali wale duniya ƙaulin shi, Jibrilu ya rungume shi ya mardu'a'i ya karɓa Rabba.
Duniya lahira ta fi gidan ba gidan dawwama ce ke.
To kaɗan daga cikin ta kenan.
Su Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.
Waɗannan dai Dai jama'a sun riga sun san.
Da an fara za a ce wannan to ai tabbas shine Malam Ali Baban Zahra.
Na'am.
So Allah ya saka da alkhairi. Akan kallahu ya zuwa yanzu za a ce kasidinka sun kai kamar adadin nawa kenan?
To dai na yi ƙoƙari 92.
No.
Na ƙirga 107.
Wai?
92 lokacin na rubuta ita duniya lahira.
Duniya, eh.
92 saura shekara ɗaya ne aure.
Da wancan lokacin daman ba kamar yanzu ba ne da ake yin.
Wallahi na ƙirga 107 a shago, na ƙirga 107. To kuma daga nan zuwa yanzu ban san adadin ta yanzu ina da diwani.
Masha Allah.
Ina da diwani zai kai girman wannan kwamfutar taku. Girmansa dai sun kai guda uku.
Wanda kasidin ne a ciki wanda ma ba a fito an shiga studio an biya Ko a majalisi ma ban taɓa yi ba wallahi.
an buga kawai.
Wallahi ban san adadin su ba. Yawwa.
Insha Allah.
Gaskiya dai, amma 92 na rubuta 107 ba shakka. Lokacin da na duniya a lahira ta fi ita ce ta cikon 107.
To kusan yanzu tun da Allah ya sa zamani ya shigo, kai ma kakan yi amfani da irin wannan abin sautin na piano ko jita?
A gaskiya ban yarda da wannan ba.
Har yanzu dai bandir din ake buga.
Da bandiri nake yi.
In babu bandir sai kuma a yi a haka.
Eh, sai wa kamar da kuka yi can, sai in je in ko awa nawa kake so in zo, sai in ma na biki ko menene. In ka ce ma baka son bandirin, sai in zo ma da sautin haka.
Ah, masha
Da loudspeaker, sai in yi ko awa nawa zan yi, wallahi in ma. Yawa, amma ni ba na sa piano.
Masha Allah.
Ba na sa.
Saka da alkhairi.
Mimi, ha'i, mimi, dali, harafai huɗu masu ɗaukaka, sunan ɗaha Mustapha. Mimi, ha'i, mimi, dali, harafai huɗu masu ɗaukaka, sunan ɗaha Mustapha. Mimun nan na awwali, ma min min nabiyin wala min mursalin, ma min min nabiyin wala min mursalin, sai dai an halice su domin Mustapha. Mimi, ha'i, mimi, dali, harafai huɗu masu ɗaukaka, sunan ɗaha Mustapha. Ha'i mai biye masa shi dai mai tsari ne, ha'i mai biye masa shi dai mai tsari ne ga dukkan mumini wanda ke son Mustapha. Mimi, ha'i, mimi, dali, harafai huɗu masu ɗaukaka, sunan ɗaha Mustapha. Mimun nan na tsakiya ai mafitahu ne, mimun nan na tsakiya shi mafitahu ne ga dukkan rahama wacce ke samun mufa. Mimi, ha'i, mimi, dali, harafai huɗu masu ɗaukaka, sunan ɗaha Mustapha. Dalunan na ƙarshe ita ce addu'a, dalunan na ƙarshe ita ce addu'ar da manzo zai yi gun Rabbi dan ceton mufa. Mimi, ha'i, mimi, dali, harafai huɗu masu ɗaukaka, sunan ɗaha Mustapha. Allah ya ba mu albarkar wannan harafai na sunan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan TV, Ubangiji Allah ya kara mata ɗaukaka, Allah ya kara mata haske da ƙaunar da take wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ƙara haskakawa, Allah ya ƙara ɗaukakawa, Allah ya ƙara ɗaukakawa.